Na'am. Allahul musta'anu, Allahul musta'anu, Allahul musta'anu, Allahul musta'anu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, littafin da yake joro mana ayyuka da suke lalata zuciya, munanan ayyuka na zuciya. Sannan muna cikin mufsidi na uku, shine aljidalu wal mira'u ko aljadalu wal mira'u, wanda shi ma a ciki muna wajen babi da ya kulla mana akan aljadalu ɗaba'un murakkabun fil insani. Shi jayayya da musu ɗabi'a ce ta ɗan adam, ba wai ƙirƙirar ta yake ba, sai dai ya ƙara samunta, ya ƙara faɗaɗa ta sakamakon zama da masu yinta ko sakamakon koya da aka yi. Amma a ɗabi'ance, yadda Allah ya ɗabi'ance ɗan adam, yana da jayayya, yana da musu. To sai dai kuma ita shari'a su take ta saita ka, ta nuna ma akwai wanda ake so a yi in ma za a yi ɗin, akwai kuma wanda yake haramu. Hasbunallah wa ni'mal wakilu wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Hasbunallah wa ni'mal wakilu wa ala Allahi rabbina tawakkalna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. Anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Na'am. Walhamdulillah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. To shine malamin ya kulla mana babi da ya samar cewa aljadalu, shi musu da jayayya, ɗabi'a ce da aka ainihin wato ɗabi'anci ɗan adam da ita. To ina jin mun fara shi, za mu ɗora da zai kawo mana dalilai ne inda yake cewa daga cikin mutane, tunda cewa ɗabi'a ce shi jadalu na ɗan adam, sai dai wani ya fi ƙwarewa, wani ya fi iyawa. Dalili ko saboda waɗansu asbab ko wasu sababai ko kuma ɗabi'ar da Allah ya halicce shi ma, wani ya fi wani iya musu. To anan ne zai kawo mana dalilai. Ina jin a cikin wannan ba da yake cewa minan nasu man yuhsinu fannal jadali, ko daga cikin mutane akwai wanda ya ƙware a wajen fanni na musu da jayayya, a kasara min gairihi, sama da waninsa, sama da waninsa. Wa in kana min nahiyati taba'i markuzan, duk da cewa a ɓangaren ɗabi'a dama an halicce shi da ita, fil jami'i, a kowa, babu wani mutum da zaka ce a jikinsa, a ɗabi'arsa, Allah bai halatta mar wato wannan ɗabi'a ta musu ko ta jayayya ba, babu. Lakin sai dai ya tafawatu fihi albasharu, dan adam suna bambanta. Dan adam, an gane, Allah yana bambanta su a wajen wannan ainihin ɗabi'a. Wa qad qala ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya faɗa anil kuffari, akan kafirai, lamma ba'asa ilaihim Muhammadan, lokacin da ya aika musu annabi Muhammadu, sai ya ce fa inna ma yassarnahu bi lisanika, min yassare ma alqur'ani da yaranka, da harshenka, litubashshira bihi almuttaqina, dan ka yi wa masu tsoron Allah bishara, wa tunzira bihi qauman luddan, dan kai wa mutane masu gardama, masu musu, masu tsabagen musu, dan kai musu gargaɗi. Kaga akwai waɗanda kenan, duk da cewa wato kafirai sun fi me a cikin mutane, sun fi shauran mutane gardama kenan, saboda sababin wannan kafircin nasu, tunda ya ce wa tunzira bihi qauman luddan, ay ahlu ladadin, gashi nan ahlu ladadin, ma'abota ainihin wato gardama da jayayya da musu, wajadalin, da jidali, shine da jayayya, bil batilin, da banna, la yaqbiluna al haqqa, ba sa karɓar gaskiya. To dan ka irin yasa muka hore mu harshen ma, an gane, muka saukar da shi da yarenka, ba wani da yare ba da zaka je ka koyo ka sha wahala. In ka zo zaka ainihin yi magana da waɗanda ba yaran ku ɗaya ba, da wahala ba su kure ka ba. Amma ka ce yaran ku ɗaya, sai ka ga zalakarka da jawabinka da bayaninka sai ya fi daidai da su. Sai yasa muka hore ma shi da yarenka saboda waɗancan gaddamammun. Kaga ana nuna mana a cikin ɗabi'ar da Allah ya mana gaba ɗayan mu, waɗansu sun fi wasu. Ta wace hanya? Sakamakon kafircinsa ko sakamakon jahilcinsa. Ana ganewa? Shine dalili. To shine ce zai kawo mana dalilai. Na dan koma bayani wai dan dai karatun mu haɗe shi. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa an ahlil batili, akan ahlin banna, Yace balhum qaumun khasimuna, kafirai kenan. Yace kai bari, kafirai mutane ne masu rigima, kafirai mutane ne masu gardama da musu. To kaga wannan ana nuna mana kenan a ɗabi'ance, an gane, kafiri ya fi wanda ba kafiri ba musu da jayayya. Allah ya tsare mu. Ai ashidda'un, kaji ba, ashidda'un, masu tsanani ne, fil mukhasamati, a wajen rigima. In kana rigima da su suna da tsanani, in ana musu da su sun fi kowa tsanani wajen musu. Me ake so a nuna ma jama'a? Ku ringa ganewa, duk da cewa duk ɗabi'a ce kowa yana da shi, amma kafiri ya fi wanda ba kafiri ba. An gane ko? Eh, fasiki, fajiri, jahili ya fi wanda ba jahili ba. Allah ya kiyaye mu. Wa min al-adilla, sai malam ya ce yana daga dalilai, ala anna ba'd an-nasi, akan cewa wasu daga cikin mutane, u'tiya jadalan, an ba su jayayya da musu, a kasara min ba'din, sama da wasu. Hadisu Ka'ab bin Malikin, hadisin Ka'ab dan Maliku shine dalili da zai gaya mana da muke so mu kafa ma, da muka ce lalle wasu sun fi ƙwarewa, wasu kuma a halitta ma Allah ya ba su iya musu da jayayya sama da wani. Hadisin Ka'ab dan Maliku hina takhallafa, lokacin da ya jinkiri, an Tabuka, ga fita Tabuka, bai je Tabuka ba. Qala Ka'abu, Ka'abu ne yake ba mu labari da bakinsa, ya ce lam atakhallaf an rasulillahi, ban taba jinkirin fita ba tare da annabi, fi gazawatin, wani yaƙi, gaza da annabi ya yaƙe ta, illa fi gazawati Tabuka, sai yaƙin Tabuka. Duk yaƙin da aka fita da ni yake fita, yaƙin Tabuka ne kadai. Shi ma qala Ka'abun, Ka'abu bin Malikin ya ce falamma balagani, an takaita ma ba ga an yi dige dige ba, dige dige nan labarin yana da tsayi, amma yana son ya kai mu mahallin karatun ne. An gane, duk mun karanta shi a hadisai, Sahihul Buhari ne, an gane, in ka tafi cikin Riyadus Salihin ne da akwai hadisin. Ka'abu bin Malikin ya ce falamma balagani, lokacin da labari ya isan min, annahu sallallahu alaihi wa sallama tawajjaha qafilan, annabi ya dawo, ya ainihin wato murdo, ya tawo dawowa, kafilan dawowa kenan, ya taso ya tawo dawowa. Hadarani hammi, a nan fa sai bakin ciki na ya bujuro mu. Waɗa fiqtu, na zamo atazakkaru al-kadhiba, ina ta tuntuna ƙaryar da zan yi wa annabi, ina ta tunanin ƙaryar da zan shirga. An gane, ni na san bai da wani uzuri, amma ta ina zan fita daga fushin annabi? Wa aqulu, ina cewa kai bi ma za a kharuju min sakhatihi gadan, gobe idan annabi ya dawo ta wace hanya zan fita daga fushin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Wasta'antu ala zalika, ne nemi taimako akan haka, bi kulli zi ra'ayin min ahli, ga duk wani ma'abocin hankali da iya magana din, an gane, da wayo din daga cikin iyali na, ba wanda ban je na nemi taimakon sa ba. Yanzu da Allah idan annabi ya dawo, me kake ganin ya kamata an gaya mar don in samu kuɓuta? Ba ni shawara. An gane, haka dai da tunanin nawa ne kaina da kwakwalwar tawa, haka ne nemi taimakon masu ƙwaƙwalwa, masu kaifin nazari daga dangina don su taimaka min. Ya ce falan maƙila, da aka ce da ni inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kada azalla qadiman, aka ce da ni annabi fa ya dawo. Ana cewa da ni azalla qadiman, ai gashi ya dawo. Zaha anni al-batilu, duk wata ƙaryan nan sai ta gushe daga gare ni. Ai ana samun haka, ka shirya duk ƙaryarka, amma kana zuwa gaban wani mutum sai ka ji malam duk ƙaryar ta tafi, saboda wata ila ko kwarjininsa ko tunanin in ma duk abin da zaka faɗa ya fi ka ƙwaƙwalwa, ya fi ka tunani, ya fi ka nazari. Ya ce duk wani ainihin shiri na da ne na ɓanna malam duk sai ya kau. Wa arabtu, na tabbatar, anni lan akhruja minhu abadan, wala ba zan taɓa fita ba, ba zan taɓa kuɓuta daga annabi ba, bi shay'in, da wani abu, fihi kadhibun, a cikin wannan abun akwai ƙarya, na san ba zan kuɓuta ba. To ko ba a saukar da wahayi ba za ka kuɓuta gaban annabi ba, tunda irin kwakwalwar da hankalin da Allah ya bashi abu na kowa ai, ballantana kuma kana gama za a saukar da wahayi ba a ce ƙarya yake. To kaga ai wanda ka fito kawai ka faɗi gaskiyar ka. To shi ma yi ya ce fa a jama'atu sudiqahu, sai na tattaro gaskiya ta kawai, na ce gaskiya zan faɗa kawai. Faji'tuhu, shi ma nan yayi ma dan dige dige, ai akwai karatu da yawa, so yake kai ma ƙarshen bayanin. Faji'tuhu, kawai sai na je wajen annabi. Falamma sallamtu alaihi, lokacin da ne sallama, tabassama, sai annabi ya yi murmushi, tabassumal mughdibi, irin fushin nan na wanda aka fusata shi, irin fushi na irin murmushi na mai fushi. Akwai murmushin da an maka san wannan na fushi ne.
An gane, akwai wani murmushi da amma dan buɗe ma baki kai ka san na fushi ne, irin wannan murmushin yayi min. Sun maƙala, sai ya ce ta'ala, zo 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 zo, tawo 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 tawo. Faji'tu, sai na tawo, amshi ina tafiya, hatta jalastu baina yadayhi, har na zauna a gaban annabi. Faqala li, sai annabi ya ce da ni, ma khallafaka, me yasa kai jinkirin fita yaƙin Tabuka? Faƙultu, sai na ce, inni wallah, na rantse da Allah, ya Rasulallah, ya annabin Allah, law jalastu inda gairika, da zan zauna a wajen waninka, min ahalin duniya, ahalin duniya, ɗan duniya ƙwararre wanda ya san duniyar ma, ya ce la ra'aitu, wallahi ina ganin an sa'akharuju min sakhatihi bi uzrin, wallahi zan iya fita daga fushinsa da uzurin da zan rinka kawo masa, in dai ba kai ba ne annabin Allah. Wa laqad u'titu jadalan, nan zaka jawo layi, shine mahallin karatun malamin, duk da ya koro ma labarin. Yace wa laqad u'titu jadalan, Allah ya hore mun iya musu da jayayya. Kaga Allah ne ya hore ma, kuma kai a karan kanka kana iya ganowa, saboda kaka ga in an zauna ana kwamawa, malam kowa ma yana faɗe, kuma da wahala ka ga baka rusa mutum ba da ƙwaƙwalwa. Me ma'anar wala qad u'titu jadalan? Gashi ne ya ce alhadisa, karanta hadisin dogo ne, yayi ma dige dige, shi mahallin karatun yake so ya kai ka, da yake so ya kafa ma hujja cewa wasu sun fi wasu, dukkan mu an halice mu da wannan ɗabi'a ta musu, amma ko wani ya fi ƙwarewa. Ina fata an gane, haka Allah ya halicce mu. Yace wa mawdu'u shahidi, mahallin karatun, u'titu jadala, an Allah ya hore mun musu, Allah ya yi sare min shi, yani yana nufin u'titu fasahatan, shine ma'ana Allah ya hore mun iya magana, fasaha, wa quwwata kalamin, da ƙarfin magana, ƙarfin hujja, bi haisu, ta yadda akharuju, zan iya fita, min uhudati ma yunsabu ilayya, daga dukkan aibi, daga dukkan laifin da aka jingina shi zuwa gare ni, wallahi ina da yadda zan wanke kaina. Allah ya sare mu. Akwai wannan su wallahi, duk inda aka je kotu ko ba lauya, ba shine irin hukuncin yanzu irin lauyoyi ba, lauyoyi irin wannan karatun suke zuwa su ƙara yi, daman suna da shi, to kuma a je a ƙara nuna ma hanyoyi, an gane ne yadda zaka ƙirƙiro ƙarya, yadda zaka wanke ƙarya, an gane ko, eh, ka tabbatar da ainihin ƙarya ta zama gaskiya. Ba irin ta ba ne, ta meye, ta fasaha ce da zalaka da wasu littattafai da wasu maganganu, ina fata an gane, na masu iya musu din a duniya da Allah ya ba su, waɗanda Allah ya ba su na gaskiya da wanda Allah ya ba su na kare ƙarya, iri irin su ne da akwai littattafan da ake karantawa, an gane. Yanzu kama Aljahiz, malami ne balarabe, malamin adab ne, a gani Allah ya hore mu irin wannan fasahar, an gane. Shi ya littafi Albayanu wat Tabayinu, akan me yayi shi? Akan iya magana din, an gane. Albayanu wat Tabayinu katan littafi ne, ya kawo mana a ciki, ya kawo labarin wanda suka iya magana a duniya. Annabi ya fara sawa, kuma yayi ne don ya ƙure mutanen Iraki, don da mun rigimarsa kenan, saboda lokacin mutanen Iraki su suke shugabanci a duniya ma gaba ɗaya ta musulunci, mulkin yana hannunsu. Suna ƙoƙarin ainihin wulakantar da Larabawa, sun yi ƙoƙarin ƙasƙantar da Larabawa, an gane ko, suna ta nunawa da maganganunsu da menene, sun fi Larabawa iya magana, sun fi Larabawa menene, sun fi. Shi ne ya ce ƙarya kuke, akan kai littafin, ka karanta littafin, ya ce ƙarya kuke, duk duniya wanda ya fi Larabawa. Sai sa Allah ya saukar da Qur'ani ma a harshen Larabci, shine ya rinka kawo labarai, ya rinka kawo masana iya magana din a cikin Laraba din. Ya fara da annabi, ya ta kawo su, littafin zai taimake ka. To irin wannan ne, sunansa Albayanu wat Tabayyunu, shi malamin Aljahiz, Aljahiz za ka sa, amma ina jin sunansa Amru, Amru bin kaza kaza kaza, Aljahiz, an gane, eh, ba mutazile ne. Karka ce za ka rinka yawan karanta littafansa, za ka ga za ka fada cikin ainihin wato mu'tazilanci. Illa littafansa na lugha, ko a lugha sai ya so ko wannan aqidar tasa, ka san me aqida baya bari, an gane. Ko a littafansa na ainihin adab din, daman littafai na addini a aqida ya tattauna, a ɓangaren aƙida ne shi kansa a sunan ita kanta mu'tazilancinsa Aljahiziyya. Sun kasu gida nawa ne, sun kasu kashi kashi, kowa idan ya zo yana ƙara wata fahimtar tasa, to shine sai a jingina wannan fahimtar zuwa gare shi, sai a ce ainihin wato mu'tazilatul jahiziyya. Jahiziyya ƙarshe ake gaya mata, an gane. Na gaya maka ne don ka kiyaye, saboda in ka karanta littafansa za ka ƙaru, amma a ɓangaren adab, kar ka karanta a ɓangaren aƙida. A ɓangaren adab ɗin ma ka ringa taka tsantsan. Ana ganewa da kyau ko? Inda ya sako ma magana ta aƙida da gangan zai sako, amma yana sane so yake sako aƙidarsa ta cewa me, ko ba su yarda da ƙaddara Allah ba. Dan adam shi yake ƙaddara wa kansa aikinsa. Dan Allah ana ganewa? To shine abin da ainihin wato wani yana ɗaya cikin aƙidunsu da shauran kuma aƙidodinsu ma munana.
An gane da kyau, wanda duk mun yi su a babin tauhidi. To ina da wannan aƙidar, ina fata an gane. Eh, amma Allah ya hore mar baki maki baki, Allah ya hore mar littattafansa zaka karu. Daga cikin littattafansa akwai albuhalau, yana da kyau shi ma. Shi kuma shine ya fara daga dan ba akan me? Akan economic. Ilimin nan dai da kuke ji na economizer, economic, to shi ya fara daga dan ba. Ya kasa littafin gida biyu, da ɓangaren economic din da kuma ɓangaren su dai waɗancan mutanen Iraki da nake gaya muku. An gane, duk duniya ba wanda ya fi su ruwa. A cikin Iraki aka yi ƙasan Marwa, ba Marwa ta nan ta mai ta tsine ba wadda take Chadi. Muna tauka baro muna akwai Marwa a Iraki, shine garin da Annabi Musa da Haduru suka je aka ke saukar su. A cikin Iraki take, aka ke saukar su ɗin nan. Fa aba ko fa aboko an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama qala law shi'ta lattakhadhta. Tunda sun ki saukan mu, sai ka ce da Allah zan gata muku daga ruku biya mu mu samu abincin da za mu ci. A garin Marwa akai marawata ne. To dan su yayi littafin dan ya nuna musu duk duniya ba wanda ya fi Larabi alheri ma da kyauta. Ai kuna ganewa ko haka ba ne ko? Ya littafi daban-daban daban-daban wanda za a ƙara a rayuwa. Ina fata an gane. Eh, na ɓangaren adab da shauransu ina littafai da yawan gaske. In ka karanta sa adab, malam, zaka ƙara a rayuwa sosai ma kuwa, kai ma kuma za ka ƙware da iya magana. An gane, hususan inda Larabci ne ma da shauransu, ba wai muna magana a Hausance ba. Malam ya ce Allah ya hore min, an gane, iya magana da ƙarfin hujja ta yadda zan fita daga laifin da aka raba min, shine min uhudati ma yunsabu ilayya wa asullu nafsi, zan tsame kaina idan na rinka zalaka ina jawabi saboda fasahar da Allah ya ban, sai na tsame kaina kama tusallu sha'aratu min al'ajini, kamar yadda ake zare gashi min al'ajinin daga kullun koko, daga kulli na koko. Idan aka sa gashi a cikin kullun koko, idan aka zare shi, malam, baya ɗaukowa, ba kamar idan amai ba ne. Idan gashi ya faɗa mai, idan ka ɗauko gashin nan sai ya ɗaso noman nan. An gane? Amma idan kulli ne na koko, gashi ya faɗa, in ka ɗauko shi ba za ka ga ya naso gasaran nan ba. To ma'ana zan wanke kaina, ba yadda za a yi wani ƙaiƙayi ya bi ni, wani ƙaiƙayi ma ya bi ni, kamar yadda Hassanu bin Sabitin ko ya ce ya Rasulullahi zan tsame ka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Hassanu, kafaran Maka, an gane, mawaƙa na Maka sun yi waƙa suna ƙoƙarin cin mutuncin addinin Allah, kuma suna taɓa annaba a ciki. Ba shine ba, in ka taɓa annaba shine ka ci mutuncin addinin Allah. Sai ya ce Hassanu, arama mun, Allah ya hore babbake shi ma, arama mun zamban da suke wa musulunci da ni. Amma baka sani yan wana ne fa, dan bukure shi duk inda aka zagayo annabi yana da alaka da shi, duk inda aka zagaya. An gane, domin kamar dangin yadiya ne. In ka tafi daga nan daga nan sai ta kai can, sai ta kai can, duk gaba ɗaya jijiyar ta tana ƙasa, haka za ka ɗaɗɗako ta, sai ga duk gaba ɗaya duk nisan ta a can wajen jijiya ɗaya ce. To haka muke, kada gargaje ka taɓa su kuma ƙaiƙayin ya dawo kaina, ko ba haka ba ne? Shine sai ya ce ya Rasulullahi asulluka, shine mahallin karatun, zan tsame ka kama tasullu sha'aratu min al'ajini. Sai sana tuna wannan karatun, ya ce zan tsame ka kamar yadda yake tsame gashi daga jikin kullun koko. Bai ce kamar yadda yake tsame gashi daga mai ba. In an tsame shi daga mai sai ya naso wani abu. To shine ko in ya tashi, an gane, sai ya rinka zazzaga yana cin mutunci su ɓangaren dangin babarsu, ba ɓangaren dangin babansu ba, domin ɓangaren dangin babansu suna da alaƙa da annabi. Amma a dangin kuka je aka auro wata mace, sai ga canci, ko ba haka ba ne? Eh, yanzu idan ka ce da ɗan uwanka maye, to fa kai ma mayan ne, tunda watakila babanka ne maya. To haka duk dangin ku sai an ce duk mayu ne. To amma idan uwarsa ce fa, ka ce ai uwarka mun ji labari shegiya ce, kaga nan bai alakantu da ku mayu ba ne. To haka ya ce, dan da ya tashi zagin wani cewa in mun ji labarin uwarka shegiya ce. To kaga tunda aka ce uwarsa shegiya ce, uwarsa kuma daman auro ta akai ta zo cikin Qurayshu, malam, ba ta da alaka da Qurayshawa. An gane? To haka ya ringa irin wannan yabo, malam, yana tsami Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya datar da mu. Wannan karatu yana nuna maka dai hujjarsa da yake gaya ma akan cewa wasu sun fi wasu iya musu. Yau ga Ka'ab bin Malikin ya gaya mana, amma duk da iya zancensa da musunsa ya haƙura, ya ce ba zai ji a gaban Annabi ba, ba kuma zai ƙoƙarin kawo maganganu ba, an gane, wanda zai wanke kansa, ya san ta kowace hanya ba zai fita ba. Sai sa ya tattaro gaskiyarsa ya faɗa, sai kuma Allah ya sa gaskiyarsa ta amfani shi din. Dan da ƙarshe da ya faɗi gaskiyar, Annabi ya ce to saurara kai, waɗansu duk sun zo sun ƙaryafa munafukai tili da an ce su ji an ba su da Allah, ƙarshe kaga suka kunyata. Amma shi sai aka ce sai ka bari sai abin da Allah ya ce.
To haka aka kuwa da ƙarshe Allah ya saukar da har yanzu muna karanta ayoyi a kansu, wa ala thalathati allazina khulifu. Haka su uku naka ce an kafirta musu, su uku ne, kowanne zai faɗi gaskiya. Sai gashi yanzu ana ta faɗin labarin su, malam, sun ɗaukaka, sun samu kima da daraja a Ƙur'ani. Allah ya ce ya gafarta musu abin da suka yi, an gafarta musu. To aka ce ka tubar wa Allah an gafarta ma, ya fi ka zo kai ƙarya baka samu gafara ba, ka gamu da masifu da bala'i tun daga duniya kafin ka je lahira. Sai gashi a nan wajen tun Allah ya wanke su, ya tsarkake su, an gane, aka ce an gafarta musu. Ga wani dalilin ma. Wa an Ummi Salamata, ga wani dalilin zai ƙara kawo ma na cewa lalle wasu sun fi wasu iya musu. An gane, wannan a ɗabi'ance Allah yake ɗabi'antar da su. Wa an Ummi Salamata, an karɓo daga Ummi Salama zaujin Nabi, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, an Rasulillah, ita kuma ta karɓo daga Annabi, annahu sami'a khusumatan, Annabi ya ji wata rigima, bi babi hujratihi, a ƙofar gidansa, a ƙofar rumfarsa, a cikin masallaci ma ake yin ta. To masallacin Annabi kuma kamun masallacin Annabi ne da garin nan, garin nan kuma ɗakunansa ne, gidansa ne. Yana fitowa fa zai faɗo ta ƙofa ga ta nan, kamar garin nan da garin can da gidan nan, haka gidan Annabi yake. Yasa yanzu duk aka rushe masa gidan ma gaba ɗaya, yana cikin gidan Annabi, yana cikin masallacin Annabi. Fa kharaja ilaihim, da ya ji rigima sai Annabi ya fito gare su. Faqala, sai ya fare musu shimfiɗa, sai ya ce: inna ma ana basharun, ku sani ni fa ni ɗan adam ne, ma kamar yadda kuke kuma ɗan adam. An gane, bambanci na da ni da ku, Allah ya ƙara mun wata ɗaukaka da daraja ta annabtaka. An gane, amma ni ba fa aljani ba ne, ba mala'ika ba ne. An gane, da zan ga gano wani abu wanda ainihin wato ɗan adam ba zai iya ganowa ba. Wa innahu yatini al khasamu, ku sani fa abokan rigima suna zuwa mun, masu rigima suna zuwa mun. Fala Allah ba'dakum, kuma akan samu wasu daga cikin ku, an yakuna abalaga min ba'din. Nan ne mahallin karatun, sai ka ja mallayi. Akan samu wasu daga cikin ku ya fi wani iya magana, abalaga, ya fi wani iya zance, iya kawo hujjoji, kuma duk ƙarya ne. Da Allah ana ganewa, shine musun, shine jayayyar da malamin yake so nuna mana. Wani ya bi Annabi da bakinsa ya tabbatar mana, wala alla ba'dakum, an gane, an yakuna abalaga min ba'din, akan samu wasu daga cikin ku ya fi wani iya jawabi, iya magana, iya balaga. Fa ahsabu, ni ma sai in zata, annahu sadaqa, yayi gaskiya, tunda sannan ba saukan mun da wahayi ba. In saukan mun da wahayi ne za a tona mun asiri. Amma a iya dan adantaka, a matsayina na dan adam, a iya dan adantaka, idan ka zo ka kawo jawabi a matsayin ku na masu ainihin rigima, wani cikin ku ya fi iya jawabi, wani kuma in ya tayi bayanin sai ka ga shi yake da gaskiya, amma Allah yadda zai bayani a fahimce shi ba zai iya ba. A bakinsa Allah bai hore masa zalaka ba, Allah bai hore masa jawabi ba. Wancan da Allah ya hore wa jawabin, sai in zanci annahu sadaqa, yayi gaskiya, amma ashe sababin balagarsa ne. Fa qadiya lahu bi zalika, sai in hukunci da shi wancan mai zalaka din, wancan mai iya jayayya da musu din. To ku sani, faman qadaita lahu bi haqqi muslimin, wanda duk na hukunta mar wani haƙƙi na musulmi, to fa inna ma hiya qidatun minan nari, wani yanki na wuta na ɗauka na bashi. Kar ka ɗauka ka ci bilis, kar ka ɗauka zalakar ka ce da jawabin ka tafi kana ta munna na ci halali, dan da bakina ne da jawabi na naje na yi. An gane, ya bi ni gaskiya, amma an karɓa an bani. An gane, har yau har gobe wannan karatu yana nan. Kar ka ɗauka dan lauya ka yafi kowa iya magana, ka je ka ba da kuɗi ya fi kowa iyawa, ya zo ya ci nasara, aka ƙwace haƙƙin nan aka ba wancan, kai tsammanin ka ci halali ko kaɗan. An gane, inna ma hiya qidatun min narin, haka Annabi ya ce, hiya qidatun minan nari, wani yanki aka baka na haƙƙin wani, wani yanki ne na wutar jahannama aka baka. Dan haka faliya akhudha, ka karɓa, ka san abin da ka karɓa, au falyatruka, ko ka batta, ka san ba haƙƙinka ba ne. In an gama shari'an nan aka gama, ka ci ma nasara, ya gaje ranka da gaskiya ba nawa ba ne, ka faɗa din ma kawai ya fi sauƙi. An gane, ka ce wallahi ba nawa ba ne gaskiya, eh, Allah ya tsaman shari'a, wannan jawabi na ne da iya jawabi na, dan ƙara tabbatar muku da cewa ma daman Annabi ya faɗa, ya ce wani ya fi iya jawabi, ko ba haka ba ne ko? To gashi na gwada irin jawabin nawa, gashi na gani kuma abin ya tabbata, wuta balbalan na karɓa, haƙƙinsa ne. An sha yin haka ya fa irga a kotu, a samu an su ji tsoron Allah su ce wallahi ba haƙƙin mu ba ne, kuma shi kenan ɗau haƙƙin a ba wancan. Ana ganewa mai karatun ne yake nuna mana. An gane wannan ɗabi'a ta jayayya da musu, malam, lalle wasu sun fi wasu, kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Malam ya ce wa haza ɗaba'u, wannan ɗabi'a Min jadalin, ta jayayya da musu ɗin nan, yastamirru fil insani, ɗabi'a ce da take zarcewa a jikin ɗan adam ila yawmil qiyama, har a lahira ma sai yayi musu. Hatta ba da ma taqumu sa'a, kai har an tashi kiyama ma wannan ɗabi'a Allah baya zare ta ga ɗan adam, a gaban Allah ma sai yayi jayayya da shi. Qala ta'ala, Allah ya ce yawma tati kullu nafsin, rana ce ta alkiyama da kowace rai za ta zo, tujadilu an nafsiha, tana jayayya da musu don ta kare kanta akan laifin da ta yi. Kaji ba Allah ne ba mu labari, a kiyama ma sai an yi. Ashe ɗabi'a ce zartacciya mala. Ai ma'ana tukhasimu, za ta rinka rigima, an gane, wata hatajju, za ta rinka kawo hujjoji, bima asalafat, na aikin da ta aiwatar, fi duniya, a duniya, wata hajju, za ta rinka karewa an nafsiha, za ta rinka kare kanta. Shine malam ta ci kullu nafsin, kowace ta yi fafataka, ta iya kokarinta, an gane, an zo an bayyana masa zunubin da ya yi ƙoƙarin tawile tawile da kawo hanyoyin da ko zai iya kuɓuta, bai san ina ba, kawai ya shiru. Sai in Allah ya ga dama ya ce na yafe ma, je ka kawai, amma baka isa ba malam, an gane. Sai yasa ba a danganta Allah da cewa ina da hankali ko mai hankali ne, amma baka cewa Allah bai da hankali. Me dalili? Duk wata siffa ta kamala ana raba ta ga Allah, shine ka'ida. Ka'ida a wajen Ubangiji, duk wata siffa ta kamala kaddara sama da ita ga Allah. Duk wata siffa wacce ba ta kamala ba, ka zare ta ga Allah, ka kore ta ga Allah. Amma ba za ka ce Allah ya fi kowa hankali ba kuma yana da hankali. Me dalili? Siffa ce wacce bai raba wa kansa ba. Saboda ba a raba wa Allah siffofi sai siffar da ya raba wa kansa a cikin Alkur'ani ko a hadisin Annabi da ya tabbata ya inganta. Wannan ma ba karatu ne mai zaman kansa, a kiyaye. Ba kawai da ka ba mutum zai kirkiro wata siffa ya ba wa Allah, ba a yi, sai mutum ya kafurta. Shi ma babi ne mai zaman kansa, shine tauhidul asma'i was sifati, tauhidin kadaita sunaye da siffofi ga Allah. Akwai tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifati, duk suna ƙarƙashin sanda kace la ilaha illallah, kana nufin ka korewa Allah duk waɗannan abubuwa guda uku. Ka yarda, ka amince da kace la ilaha illallah, babu wanda, an gane, ya halicci sammai da ƙasai, shine rububiyya. Wanda ya halicci sammai da ƙasai, yake kashewa, yake rayawa, an gane, yake azurtawa, yake talautawa, yake sa bakin ciki, yake yaye bakin ciki, sai Allah. Wannan shine ɓangaren rububiyya. Ka yarda, ka amince wanda yake sama da ƙasa ɗin nan, yake kashewa, yake rayawa nan, shine wanda kuma lahul amru, shine wanda ya cancanta abota mar, shi ya cancanta ya baka umarni, an gane, kai ko ka bari. Shine kuma tauhidul uluhiyya. Ka yarda wanda ya saman can, ya kasan can, yake kashewa, yake rayawa, wanda ya cancanta abota mar ɗin nan, to yana da sunaye, yana da siffofi wanda shi kada yake da wannan siffofin. La sharika lahu, la sharika lahu a sunayensa, la sharika lahu a siffofinsa. Ka tabbatar da wannan, jama'a, shine faɗin ka la ilaha illallah. Da aka bi diddigi abin da Allah ya ta bayani kenan a Qur'ani tun daga Bakara har Nasi akan wannan abubuwa guda uku ya ta bayani. Ya faɗaɗa wani gurin, wani gurin ya dunkule, an gane. Ka jin an jawo aya da wahala ya aya 10, aya 5, sai kaji ya ce wa huwa samiul basiru, sai kaji ya ce wa huwa al-ghafurur rahimu. Sunaye ne Allah, sufofi ne na Allah, an gane ko. Wa huwa al-qawiyyul matinu, ya kaji ya soro. Da wahala ya aya 5, aya 10 baka ji Allah ya soko wani sunaye da wasu sufofinsa ba da yake ainihin dajiya da wannan ayar. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To shine ma'ana. Dan haka ka kiyaye da kyau, an gane ko. Kar ka yadda ka ce za ka ƙirƙiro, ka kwance-kwance, ka ƙirƙiro siffa ka ba Allah wai don kwakwalwarka da hankalinka, kamar yadda Sayyid Qutb ya rinka yi. Ka kiyaye karanta tafsirin Sayyid Qutb, shi ma batacce ne, za ka bata da kai littafin, ka gane, bai kuma da addini, bai taɓa karatun hadisin Annabi ba, da kiki ne, an gane. Ka san wannan, an gane. Kawai ɗan ainihin ƙoƙarin mai gwagwarmaya ne, ɗan gwagwarmaya ne. Na fata ana gane, in baka sani ba, ɗan gwagwarmaya ne. Kuma sababin shigarsa gwagwarmaya ma, asalinsa ɗan capitalism ne ma, ɗan gurguzu ne, masu ƙoƙarin yaɗa gurguzu a duniya, an gane, masu marawa kaguran duniya da yaɗawa, an gane. Sababin da ya sa ya ɗan shirya, ya ɗan gane, kuma ya zo ya shiga abin da ka karanta littafinsa na hawul mujtama'i, dan da littafinsa da yawa, na fata an gane, duk rubuwa na su da ƙarshe sunansa Nahawul Mujtama'i, inda ya yi bayanin sababin shiryar ta sama, an gane. An tura shi ƙasar Turai dan ya je ya me Don ya je ya ƙara wayewa, don a can ake kai ka ƙara brainwashing ɗin ƙwaƙwalwar mutum, a ƙara wayar da ita. To yana can ɗin sai rashin lafiya ta kama shi, yana asibiti yana kwance, an gane, ana ta ƙara man ruwa. Sai ya ga karan nasu ɗin kafirai suna ta murna, wannan yana tafawa, ana ta murna. Me dalili? Ya ce an kashe Hassan al-Banna a lokacin da suka bindige shi, an kashe Hassan al-Banna a lokacin yana ɗaya daga cikin masu gwagwarmaya, an gane, a nan ƙasar Misra, irin yan Muslim Brothers, shine asalin ƙirƙiro Muslim Brothers. Su ma jahilai ne, ka san wannan, an gane ko? Kurin talauci ne ke damun su da shauransu, sai a yaƙi gwamnati, ba san yadda za a yaƙe ta ba. Ana ganewa da kyau ko? A kiyaye da waɗannan. Ana yaƙar kowaye ne da Alƙur'ani da Sunna, amma kar ka fito da kawai tsabagen yaƙar kafirai ko kafirci ko wasu aƙidu munana, an gane, da ra'ayinka kawai. A'a, ana yi ne da Ƙur'ani da Sunna, amma su ma jahilai ne. To amma kishinsa na musulunci, an gane, da yake wannan yadawar ana targima, yana targima da gwamnati, suka bindige shi, sai dai suna ta munna. To shine sai kishin wannan abin ya shiga zuciyarsa. Kai, me kuke munna? Ai an kashe wani babban mukiyin mu ne, Hassan al-Banna. To shine dalilin yana dawowa sai ya daina wannan ra'ayi nasa, sai ya koma ya shiga wannan ƙungiya ta Hassan al-Banna, shi ma ya ringa caccakar gwamnati, shi ma ƙarshe suka harbe shi. Da Allah ana gane da kyau ko? Shi ma ƙarshe a ɗaure shi a kurkuku. A kurkuku yayi Fi Zilalil Qur'ani, kai kurakure da yawa a ciki, ban manya-manyan kurakuransa yana siffata Allah subhanahu wataala da siffar da bata dace ba. Wannan kuskure ne, an gane, ya ci mutuncin sabbai a ciki. Ina fata an gane, shi ma ya ci mutuncinsu sosai. Na ga ma jahili ne. Ina fata an gane, ya ce sun gaza da shauran irin waɗannan maganganu da yawa. Don haka kar ka ɗauke shi wani masdari, don shi ma na samun salabalare wajen 06 a tafi an baka assignment, ka rubuta ta karantawa, ka ce za ka ɗauko wani karatu a ciki, za ka ji ba aya, ba ƙur'ani, ba hadisi, haka rata ta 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 kawai zai taima sharhi, ya taima bayani. An gane da kyau ko? Saboda Allah ya ba su jadalu, ka kiyaye. Daman na ce zan ringa muku bayanin kutubun hazzara min hal ulama'u, wato akwai wasu littattafai da malamai suka tsawatar da mu, suka ce mu kiyaye karanta su. To ga ɗaya daga cikin na fare ma. Ana gane karatun da kyau. Wa an Anas bin Malikin, an karɓo daga Anas dan Malik. Malam ya ci gaba da kawo mana hujjoji akan wani ya wani iya musu ko da jayayya. Ga ainihin wato hadisin Anas dan Maliku radiyallahu anhu kala, ya ce da malam ya ce ko a lahira sai an ɗabi'an nan ta dan adam ta zarce, sai ya ja da Allah. Kala Anas dan Maliku ya ce kunna inda Rasulullahi, muna makarantar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa dhahika, sai Annabi ya murmushi. Fa qala, sai Annabi ya ce hal tadaruna mimma adhaku? Kun san dalilin murmushi na kuwa? Qala, sai ya ce qulna, ya muka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah ne da manzansa suka sani. Ƙala, sai ya ce na yi murmushin nan ne min muhadabatil abdi rabba, yadda bawa zai magana da ubangijinsa, shi yasa ni murmushi mala, shi yasa ni dariya. Bawa zai rinka yin zance da ubangijinsa. Ga zancen ya ƙulu, bawa zai faɗa a gaban Allah ya ce ya rabbi, ya Ubangiji na, alam tujirni min zulmi? Allah, baka tsare ni zalunci ba, baka kuma hana ni zalunci ba, baka ce in daina yin zalunci ba. Allah, ka ce ban daina zalunci, kuma ka ce ni kaina ka tsare ni daga yin zalunci, in daina yin zalunci. Ƙala, ya ce ya ƙulu, sai Allah ya ce bala, wannan magana haka take. Tun a duniya na ce kakkai zalunci, zalunci haramun ne, na hane ka, na kuma tsare ka daga yin zalunci. Ƙala, ya ce fa ya ƙulu, sai bawan nan ya ce to fa inni la ujizu ala nafsi illa shahidan minni. To Allah, ni ban halatta wa wani ya min shaida ba, sai dai ni a karan kaina a bani ikon in yi wa kaina shaidar laifin da na yi. Allah, ka ja dole kai dariya, ka ji rigima. Wai bai halatta ba, shi bai yarda ba, yana ganin in an ce wani ya mai shaida to fa kamar nau'i ne na zalunci, tunda kuma an hana zalunci. Allah, kai ka ce ka hana zalunci, ni ka bani dama, an gane, ni in kara kaina da kaina. Allah ya ce bismillah. Kala ya ce fa ya kulu, sai Allah ya ce kafa bi nafsika al-yawma alayka shahidan. To kafa bi nafsika al-yawma alayka shahidan, na yarda kai a karan kanka ka kare kanka da kanka, kai wa kanka shaida. La ilaha illallah, ka ji adalci irin na Allah. Wa bil kiramil katibina shuhudan, ga kiramul katibina nan sun yi shaida, na yadda. Kiramul katibin, mala'ikun da an gane masu karamci da aka liƙa masu, suna nan tare da kai, ko tari kai sun rubuta. Hatta al'anini fil marad kama nuqil, in ji mala Mai Jawharatut Tauhidi ya ce hatta nishi na marar lafiya, kamar yadda aka ciro, an gane, ko nishi ne kai sai sun rubuta, illa an je lahira a ce wannan ba za a riƙe ka da shi ba, tarihin kai ba za a riƙe ka da shi ba, amma dokar da Allah ya ba su duk komai naka su rubuta. To ka kiyaye, ka san abin da kake yi, ka san motsin da kake yi, tunda an ce hatta nishi na marar lafiya, ka gane, kama nuqil a cikin Tufa, sharhin ita Jawhara ɗin nan, kasanta sai ya sauka ƙasa a sharhi, sai yake sharhi yake ta to ka kiyaye, tunda an ce hatta nishi ma ana rubutawa, ko hatta nishi ma ana rubutawa. Allah ka tsare, Allah ka tsare. Ya ce hatta nishi ana rubuta, to in baka lafiya ka san nishin da zaka ringa yi, ka san nishin da zaka ringa yi. Amma magana ce ɗauko ta wacce bata inganta ba. Shi ma na karanta littafin mai taƙiƙinsa, in yi magana a ƙasa sai an yi taƙiƙin littafin. A sharhin ga abin da yake cewa, wai dan faɗakar da ku, sai ya ce in ka ringa cewa ah ah ah, Allah ana ganewa, to wai sunan Allah ne. To nan sun ce ƙarya yake, ba sunan Allah ba ne, ƙarya yake, ba sunan Allah ba ne. To kaga ai wanka ce ah ah, ai wayyo Allah kenan, wayyo Allah kenan. To in ka ce wayyo Allah babu laifi a Hausancen, ka ce wayyo Allah babu laifi. Wato ka kiyaye ka ringa nishi wayyo ai na shiga uku, na lalace, kaza kaza. A wannan babu kyau malam, ka zama mai haƙuri, ka zama mai dauriya, ba kai ta kwarmato ba, kai ta ƙorafi. Shi sai ya ce wa ah suna ne na Allah. Ka kiyaye, akwai kuma wani suna na shaidan da shi kuma da alif da ha ƙarami mai ɗigo, ah ah ah, ya ce sunan shaidan ne. Haka ya ce a cikin littafin. Amma mai taƙiƙin littafin ya sauka ƙasa ya ce wannan magana duk bata inganta ba, dan ba majingina, ba madogara. Ka ce wancan sunan Allah ne, ka ce wannan sunan shaidan ne, amma dai ka kiyaye nishin da zaka rinka yi. Allah ka kiyaye. Hatta al'anin fil marad kama nuqil, ya ce kai hatta nishin mara lafiya malam, kiramul katibina shuhuda suna rubutawa. Kala ya ce to da yayi wannan maganar Allah ya ce to kai ka ba kanka shaida da kanka. Fa yukhtamu ala fihi, sai a rufe bakinsa, sai a rufe bakinsa, bakinsa ba zai ƙara magana ba. In aka bar bakinsa sai ya ƙarya, akwai musu. Fa yuqalu, sai a faɗa li arkanihi, ga gabansa, sai a ce bismillah ku yi magana. An diki hannu, a ce yi magana, faɗa abin da ka yi. Hannu na dama, an gane, sahanci, tunda an ce banda baki, baki za a rufe. Ido, ƙafa, farji, an gane, cikinka, komai naka, sai a ce faɗa abin da ka aikata. Fatan dugu biya amalihi, duk gaban jikinka sai sun furta aikin da kai. Malam, ka ja da Allah? Kai ka isa ka ja da Allah? Ƙala ya ce mai ruwaya, sun mai yukhalla bainahu wa bainal kalami. Bayan sun gama jawabin nan sai a bashi dama ya magana, shine yukhalla, sai a bashi dama a buɗe bakin, sai bismillah yi magana. Ba ya ce shi gabansa ne za su shaida ba, sai yi magana. Ƙala ya ce fa ya ƙuli, sai ya ce buɗan lakunna wasu huƙa, ku ko gaban nan tur da ku, alawadaranku, alawadaranku, kun cuci kanku. Fa an kunna kuntu unadilu, na ne mahallin karatun, akan ku fa nake jayayyan nan fa, unadilu jayayya, musu, kaji ko alahira yayi dan adam yayi musu. Akan ku ba nake jayayya, ku nake ƙoƙarin in kare, shine za ku tauna kanku asiri. Wato da an ƙyale bakinsa malam da ba zai tauna kansa asiri ba, haka zai ta ƙarya da ƙarere, ta kawo hujjoji, amma Allah sai ya rufe bakin a ce gaban ba ya ce su ne za su yi mai shaida ba. Ka ja da Allah, gaban sai suka yi mai shaida, suka faɗi da abin da ya na alheri ko na sharri. Ta ka ƙyale bakinsa kuma sai ya hau gabansa da ainihin zagi da cin mutunci. Ku ka cuci kanku, in za ka kai mu cikin wutar jahannama ko za ku gasu, da ni da ku duk za mu gasu. Ku nake ƙoƙarin karewa ga barin kar mu shiga bala'i da masifa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wasifan, Allah yana mai siffata mana jidalal kufari, irin musu da jayayyar da kafirai za su yi yawmal qiyama, ranar alqiyama. Ga abin da Allah ya ce, yana son ya nuna maka har a lahira malam musu ɗabi'an nan ta musu tana tattara ɗan adam. Sun lam takun fitnatuhum, a ranar alkiyama ba su da wata fitina illa an qalu, sai ka ji sun ce wallahi rabbina. Ka ji fa har da rantsuwa da jaddada karfafawa, mun rantse da Allah kai ne mahaliccin mu. Kaje yau sun yarda shine rabbina, kai ne mahaliccin mu, kai ne mai kashe mu. Ma kunna mushrikina, mu ba mushrikai ba ne, wa iyazu billahi.
Kaji wasu ba su shirka ba. A ranar alkiyama ba ka za su cewa Allah, wallahi rabbina, mun rantse da Ubangijinmu, ma kunna mushrikina. Allah ya ce unzur, kalli, kaifa kazabu ala anfusihim, yadda suka karyata kansu, yadda suka yi wa kansu ƙarya, suka ƙaryata kansu. Wa dalla anhum ma kanu yaftaruna, abin da suke ƙirƙira na kafirci duk ya bace musu a wannan ranar. Sun dawo suna musanta ba su bauta wa su Lata da Uzza ba, an gane, ba su bauta wa duk shirkan nan, duk shirka wai ba su yi ba. Sun dawo suna cewa wai su Allah suka bautawa. Shi dan adam aka bashi dama malam, an gane, akwai musu, akwai jayayya, kuma ƙarya yake, ya san ƙarya yake, amma zai musanta, an gane, yawa kansa jayayya, ya musanta, yayi ƙarya. Wa an Abi Sa'idin, an karɓo daga Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yaji'u Nuhun, annabi Nuhu zai zo gaban Allah, wa ummatuhu, da al'ummarsa. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ya ce hal ballagata, shin ka isar da sako? Fa yaqulu na'am i rabbi, ya ce iya Ubangiji na, na isar. Fa yaqulu li ummatihi, sai a tambaya al'ummarsa hal ballagakum, shin annabi Nuhu ya isar da sako? Shekara 1000 yayi fa, dubu ba ne illa 50 ama, kara 1000. Ba wani annabi da ya taba shekara 100 ma yana wazi, yana kiran jama'a sa 100, amma shekara 1000 yayi ne musu wazi, ba shekara 50, amma gaji ya suka karyata. Fa yaquluna la ma ja'ana min nabiyyin, ba wani annabi da ya zo mana. Dan adam yana da musu, shine abin da ake gaya ma musun kafirai mala. Ma ja'ana min nabiyyin, ba wani annabi da ya zo ma, annabi Nuhu ma ban san shi ba, ba wani annabi ma da ya zo mana. Ma ja'ana min nabiyyin, ba wani annabi da ya zo mana. Fa yaqulu li Nuhin, fa yaqulu li Nuhin, sai Allah ya faɗa ga annabi Nuhu, man ya shahadu laka, ba zai ma shaida ka isar da saƙon nan shekara 1000 ba, ba shekara 50 yayi yana ta kira zuwa ga Allah, ƙarshe ga Allah ga su. Fa yaqulu, sai ya ce Muhammadun, annabi Muhammadu ne zai mun shaida, wa ummatuhu, da al'ummarsa. Kaga ba mu aka, amma Allah ya ba mu labari, labarin Allah gaskiya ne. Sai yasa za mu yi shaidan nan mu ma ba shaidar zirzami ba mala, Qur'ani ne ya gaya mana ya isar. Gashi ina ba ku labari shekara 1000 yayi, labarin Allah ne ba mu labarin Allah gaskiya ne, tabbas ne. Sai yasa ranar kiyama za mu ce Allah ya isar shekara 1000 ya ba mu san yana kiransu zuwa ga Allah. Fana shahadu, mu al'umma annabi Muhammad sai mu mai shaida da mu da annabinmu, annahu qad ballaga, ya isar, shekara 1000 yayi ba 50 yana yi. Wa huwa qawluhu jalla dhikru, shine labarin da Allah ya ba mu a cikin Alqur'ani, ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasadan, mun sanya ku al'umma ce mai adalci. Muna da adalci mu mala, an gane, mun sanya ku ummatan wasadan, al'umma ce mai adalci, litakunu shuhada, don ku zama masu shaida, alan nasi, ga mutane. Malam ya ce wal wasadu, abin da yake nufi da wasada nan al'adlu, adalci. Ya fassara ma malam yanzu ya gama ma, sai a nan malam ya karasa mana bayani akan wannan darasi, wannan babi da ya kero mana na cewa musu ɗabi'a ce ta ɗan adam, sai dai wani yana fin wani, kuma har a lahira sai an ci gaba da wannan ɗabi'a. Nan gaba zai ƙera ma babi, zai ƙulla ma babi, tunda musu ɗabi'a ce ta ɗan adam, a shar'ance ma akwai musun da ake so a yi, akwai kuma wanda ba a so. To shi muke so mu ja hankali yanzu, an gane, za nuna ma wanda ake so a yi din, wanda ya halatta da kuma wanda bai halatta ba, yake kiyaye shi, ba kai ba musu kenan. Yanzu Allah ya kaddara mana, ina ganin a nan za mu iya tsayawa, sai da idan Allah ya kaddara mana sati mai za mu tashi a sababu husulul mira'i wal jidali. Akwai sababin da yake faruwa, shi kansa jayayya din da musu din, akwai sababin da yake kawo ta. In ka san sababin, kaga sai a nisance shi ko sai a guje shi. Akwai sababin da yake ainihin jawo su. In Allah ya kaddara mana, ga sunan wajen guda tara. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya taimake mu. Jiya na ga wannan littafai guda biyun nan a wayata, ni ma na ɗauko su, suna da kyau kenan. Bayan ka sai littafin, yana da kyau kai downloading ɗinsu kai ma. Kuma na ga irin wannan kofin ne dai wanda muke gabatarwa ɗin, an gane, shi siyan littafin lallai ne, saboda waya ka ta yi lalacewa, zai iya tafiya kenan, an gane da kyau ko? Ka saye shi, shine wanda za ka yi karatu, karatu janu yadda aka saba a al'adance na shari'a, dole ne. Dan karatu a waya a kasari zai ta iya konewa, memory din zai iya lalacewa.
An gane? Kaga yi karatun ka ce babu, dole a ce kana littafi da ka ajiye shi, za mu amfani da shi ne don yaɗa ilimi, don taimako, don ƙara taimaka ma, don bita. Yanzu yana wayarka, kamar yanzu nan kaga MD yake ƙoƙarin searching, yake ƙoƙarin ya downloading, sai ga littafin wasu an saka su. Eh, to kaji ba, har an saka su, waɗansu duk an saka su. An gane? Maktabatin Shamila ka shiga, ko kuwa rubuta sunan littafin za ka yi da Arabiya da sunan malamin. An gane? Wallah ban ji ba.
Audio ɗinsa ma malamin ya karantar da shi.
To shi kansa kaji duk akwai. Kawai haka duk zaka gani shi kansa, tun da dama ai lacca yayi, kamar yadda yake gaya mana, lacca yayi da ƙarshe aka ba da dama ya ce bari ya tattara ta. To gaskiya na ga Mufsidatul Qulubin da Amalul Qulubin hamma na sauke su, kuma zaka ga tsari ne ma suke littafin mai kyau, littattafai ne suka tsara su kowanne a matsayin littafi. An gane? Wannan guda 10, wannan guda 12, kowanne in ka shiga za ga kaga zai taimaka ma. Baka taɓa littafi a kar ka ba, wayarka a kasuwa, sai ka ɗauko ka rinka yin bita. Wannan shine hikimomi na yi ne ƙoƙarin gaya muku irin waɗannan abubuwa da nake yi, da ƙoƙarin kuma a rinka downloading ɗin kana da hali. An gane? Yadda ta kace an kasa nan da nan sai ka downloading, malam yana tare da kai. Malam, ka zauna a kasuwarka, ka zauna a ofis ɗinka, sai ka buɗe, sai kai ta bita. In ka zo kuma gida ka ɗauko littafinka. Dan malamai suna cewa, irin su Malam Ibn Usaimini yana cewa haramun ne yin karatun Alƙur'ani a waya. Ya ce lalle kuwa rinka ɗauko Alƙur'ani ana yi, ya ce ya fi. To irin wannan fatawa gaskiya tana da kyau, dan sai a ba Alƙur'anin kuma gaba ɗaya koma wayoyi. Ana ganewa? Ya ce lalle a rinka koma ana karatun Alƙur'ani da ainihin Ƙur'ani, sai idan kaddara inda babu ne, kaga ka ɗauko ka yi kai amfani da shi. Inda ko da Ƙur'anin, ka ɗauko Alƙur'anin, dan kala Ƙur'anin ya rinka ƙura, a koma kuma wayoyi. Lalle manya-manyan malamai na wannan zamanin ma duk sun ba da fatawar bai kamata bai cancanta a rinka karatu a waya ba. To wannan littafin sai ya zama in ka dawo gida, ɗauko littafin ka sai ka duba shi. An gane? Kana waje sai ya zama wani sinadari ne yana ajihunka, tunda baka tafi da littafi ba, sai ka ɗauko ka rinka yin bita. Wannan shine hikimomin da nake gaya mana. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك إنك أنت البر الكريم. اللهم إنا نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكهما إلا أنت، فإنه لا يملكهما إلا أنت. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك كمال العافية ودوام العافية وتمام العافية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين الرحمة. آمين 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 آمين.